Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Su'al, tambaya: Madalilu ala baqa'illahi ta'ala, menene dalili a bisa wanzuwar Allah maɗaukaki? Jawab, amsa: Ad-dalilu ala dhalika, dalili a bisa wannan, wujudu hazihil makhluqati, samuwar wannan ababen halitta, la'annahu, da cewa shi Ubangiji, law lam yakun baqiyan, da bai kasance wanzaje ba, lakana faniyan, da ya kasance rasasshe. To ma'ana akwai Allah, kan wani ya zo ya ce ma ba Allah, akwai Allah. Idan aka ce ba shi, to sai dai ya zama ƙararre kenan, ko kuma wani abu ne da ya faru ya ƙare. To akwai shi. Walau kana faniyan, da ya kasance ƙararre, lam yujad shay'un, da ba samar da wani abu ba. Wanda ya ƙare ina zai iya samar da wani abu? Min hazihil makhluqati, daga wannan ababen halitta. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: huwal awwal wal akhir, shine na farko kuma shine na ƙarshe. To kaga shine na farko, kaga ba komai a bayan shi kenan. Wal akhir shine na ƙarshe, kaga bai fanin ba kenan, kaga bai ƙare ba. Walau kana fanin, da ya kasance ƙararre. To shi sai ya ce wal akhir shine na ƙarshe, kaga bai ƙare ba, bai ƙarewa kenan. Wa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana kafa hujja akan wannan: wa yabqa wajhu rabbika, zatin ubangijinka zai wanzu. Wa yabqa wajhu rabbika, ai mafuskantar ubangijinka, ai zatu, ai zatinsa zai wanzu. Ma'ana Allah yana nan, wannan kalmar take nufi akwai Allah, Allah yana nan. Shine kullum man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Shine kullum man alaiha fanin, kowane abu sai ya ƙare. To kaga shine yake cewa walau kana faniyan, da ya kasance ƙararre. To kaga shi kuma wancan kullum man alaiha fan, komai da Allah ya halitta zai ƙare banda Allah kenan. Shine ce walau kana faniyan, da ya kasance ƙararre. To Allah bai ƙarewa. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, lokacin da komai ma ya ƙare, lokacin Allah zai fito a rana da kiyama wannan kirarin, duk ga mutane nan ba su. To shi kuma lokacin zai wanzu. To kaga shi wanzajje ne kenan.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.